Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin, amma ba'd. Yan uwa masu albarka duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, shirin nan da aka yi matake da ni'imar Allah. Hakika Allah tabaraka ta'ala ya ni'imta dan adam ni'imomi iri-iri, kala-kala, nau'i-nau'i, wanda ni'imomin nan suna bukatan sai mun gode ma Allah akan su. Gode ma Allah akan ni'imomin da ya mana shine mu bautata mishi, mu yi ƙoƙari mu mishi biyayya, mu yi amfani da wannan ni'imoma wurin yi mishi biyayya da yin abin da yake so da kuma guje ma abin da Allah tabaraka ta'ala baya so. Allah tabaraka ta'ala ya fifita ɗan adam da ya ba shi hankali, kuma da wannan ne ya raba shi da dabbobi, ya bambanta tsakanin shi da waɗanda ba su da hankali. Ɗan uwa mai albarka, ka kwatanta a cikin mutane da ka sani akwai wanda ake ce musu mahaukata. Me yasa ake ce musu mahaukata? Allah ya ƙwace musu ni'imar hankali da ya musu, ya karɓa daga wurinsu. Wasu Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya karɓi wannan ni'imar ne a wurinsu domin jarrabawa. Wasu kuma a'a, su suka bi sababin da har Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su da wannan ni'imar wurin shaye-shaye da yin ababen da ba su dace ba. A duniya Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci ababe iri-iri daban-daban. Duka kullum Allah tabaraka wa ta'ala yana kiran mu, yana gaya mana, za ka ji ya ce ya ulil albab, ya mazuwa hankali, ba za ku kula ba, ba za ku yi tunani ba, ba za ku kalla ba. Haka nan Allah tabaraka ta'ala yake kiran mutane, kira nau'i nau'i na kira, yana gaya mana masu hankali su za su hankalta da wannan abin. Saboda haka a cikin ayoyin Ƙur'ani za ga Allah tabaraka ta'ala ya magana akan halittan ƙasa, halittan sama, sai ya ce lalle a cikin haka akwai aya, akwai abin lura, amma ba ga kowa ba, ga mai hankali. Kenan wanda bai da hankali ba zai lura ba, ba zai gane ba. Hakika ni'ima hankali ni'ima ce babba. Allah tabaraka ta'ala yana cewa inna fi khalqis samawati wal ardi ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Lalle inna fi ikhtilafil layli wan inna fi khalqis samawati wal ard, lalle a cikin halittan sammai da halittan ƙasa, da yadda Allah tabaraka ta'ala ya halicci sama ya dora ta a birbishin mu, kuma bai sanya wani abu, bai sanya wani madogara da ke dogare ƙasa ba, bai sanya fila ko ginshiki da ya dogare sama. Allah tabaraka ta'ala shi ya riƙe sama din kar ta faɗo mana, wa yumsiku sama'a an taqa alal ardi. Allah tabaraka ta'ala ya riƙe sama ba za ta faɗo a ƙasa ba, ba kuma wani ginshiki ko wani abin tokarewa. Haka Allah tabaraka ta'ala ya halicci ƙasa kuma ya halicci sama ya sanya ta a sama a birbishinmu. Haka nan ya yi shimfiɗa mana ƙasa, mai gine-gine, mu kece hanyoyi, mai wancan, mai wannan, duk a doron ƙasa. Ikhtilafin laili wan nahar, Allah ce da saɓanin dare da yini. Wani lokaci ga dare ya fi tsawo, wani lokaci ga yini ya fi tsawo, wani lokaci Allah ya daidaita su. Da yadda daren ke shigowa, ana cikin haske ga dare na shigowa a hankali a hankali a hankali har duhu ya baibaye ko ina. Ana cikin dare yini ya rinka shigowa a hankali a hankali har haske ya baibaye ko ina. Duka wa'innan a cikin wa'innan al'amarin, inji Allah tabaraka ta'ala ce akwai abin lura, akwai aya li ulil albab, ga mazuwa hankali, masu hankali. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala yana cewa ayil uqulu tamma zakiya, wai wa'innan ababen da Allah tabaraka ta'ala ya halitta akwai aya, akwai abin lura, ba ga kowa ba sai ga mazuwa hankula, cikakken hankali, cikakken hankali kuma tsarkakakke wanda bai garwaya da wani abu da zai bata shi ba.
Allati tudriku al-ashiya bi haqiqatiha ala jaliyatiha. Allah tabaraka al-Imam Ibn Kathir ya ce wa'innan hankula ko wa'innan hankula da suke riskan ababe a yadda suke, suke wato wa'innan hankulan da suke bambanta ko suke riskan ababe a yadda suke da yadda siffansu yake ba tare da an canza su ba. Walaisu kasum alladhina la yaqilun, walaisu kasummil bukmi alladhina la yaqilun. Ibn Kathir yake cewa masu hankalin nan su ba su yi kama da kurame da bebaye ba wa'inda ba sa iya hankaltan komi, wanda ba su iya hankaltan komi, wa'inda Allah tabaraka ta'ala qala Allahu fihim, wa'inda Allah tabaraka ta'ala yake ce musu wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alaiha hum anha mu'ridun. Wa'inda Allah tabaraka ta'ala ya ce musu da su a su da yawa akwai wata aya a sama ko a ƙasa da ake samu yamurruna alaiha, za ga mutane suna wucewa kusa da wannan ayan, wannan dalilin suna wucewa kusa da shi, kuma ba sa iya hankaltan cewa lalle wannan aya ce da take nuna Allah ɗaya ne, shi ya cancanta a bautata mishi. Allah cewa ma yu'minu aktharuhum billah illa hum mushrikun, mafi yawansu ba su yi imani da Allah shi kaɗai ba, sai ka gansu suna gwama Allah da wani. Wannan ke nuna cewa mai bautan Allah shi kaɗai shine cikakken mai tauhidi, shine mai bautan Allah tabaraka ta'ala shi kaɗai shine cikakken mai hankali. A daidai lokacin da wanda yake gwama Allah da wani, duk hankalin shi ko kuma duk tunanin shi yana da hankali, wannan ke nuna cewa ba shi da hankali, bai san abin da yake yi ba. Dan da ya san abin da yake yi zai gane Allah tabaraka ta'ala shi kaɗai ya cancanta a bautata mishi da tauhidi, ba za a gwama shi da wani ba kowaye wannan. Saboda haka lallai Allah tabaraka ta'ala ya girmama ɗan adam da ya ba shi hankali kuma ya bambanta shi tsakanin shi da wa'inda ya halitta bai sanya musu hankali ba. Wallahu alam, wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.